Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo na da bibiya ta, ina muku fata alheri. Ku gyara zama don jin labaran da muka zo muku da su. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Idan farko ne ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka Media TV, ku mana subscribing, ku like, ku sharing. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Wannan aikin furaji ne wanda ake a cikin jihar Tawa, cikin kwamin da Allah kai. Cikin kwamin Allah kai ne ake wani furaji, ga hana aka buɗe wani furaji na noman rani wanda aka yi a cikin garin Watsake. Lalle ire-iren wannan ayyuka su ne talakawa suke buƙata a cikin ƙasar Nijar. A hassa daban-daban akwai wuraren noma inda talakawa suke da buƙata a tallafa musu wajen yin noman rani. Lalle talakawa suna da buƙatar ire-iren wannan. Muna kira ga mayar na kwamin-kwamin su koyi da wannan aiki da an ka yi a cikin kwamin Allah kai, cikin garin Watsake, inda an kai wannan furaji. Lalle mun san da cewa a cikin ƙasarmu Nijar akwai wurare da dama inda aka gudanar da ire-iren wannan ayyuka. Lalle akwai wurare kuma da dama waɗanda suke da buƙatar waɗannan ayyuka. Ya kamata shugabobi mai ɗauka su yi bincike kuma su ƙididdiga su ga ina ne ya kamata a yi waɗannan ayyuka. Lalle cikin kwamin-kwamin da dama. Wannan dai kai tsaye a kwamin ɗin Allah kai ne cikin garin Watsake wannan aiki ya ke gudana. Ni mai magana ni Idrisa Suleiman ɗan Nijar mazani ƙasar Cote d'Ivoire. Mamba ƙungiyar Nijar YouTuber ƙarƙashin jagorancin ONG taimakon kai da kai, mamba gas group Salinga TV gaskiya dokin kare Hassan mai yaƙi a Amurka Itazini. Muke kawo muku wannan labarai na Nijar. Ire-iren wannan ayyuka su ne za mu ja hankalin shugabobi da ku ko masu bibiyan mu, ku dinga rubuto muna ra'ayoyinku, na faɗa muna ra'ayoyinku kuma da ba mu shawarwari yadda za mu sami jin daɗin yin wannan kira ga shugabobi, yadda za mu kira gare su su magance mu talaka matsalolin da suke da buƙata. Lallai wannan aiki yana gudana ne cikin jihar Tawa, kwamin da Allah kai, cikin garin Watsake. Muna kira ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da makaraban shi a dinga dibawa wuraren da ya kamata a yi ma irin wannan ayyuka a yi musu, don saboda talakawa suna buƙata irin wannan ayyuka. Mun gode da da kuke muna, ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasan kwamin saboda mu sami damar isar da saƙo zuwa ga shugabobi. Muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, muna kuma tunatarsuwa kuma muna roƙo, muna tare roƙon baranmu. Ni ɗan asalin departament Keta ne, kwamin ta Ogohaman. Ina kira a madadin shugabannin wannan departament da manya-manya dangance da wannan hanya ta Keta da Kwaro. Wata hanya ce ta Keta da Kwaro, hanya ce mai muhimmanci. Akwai kasuwa ta kwamin ta Ogohaman. Wannan kasuwa ba ƙaramin cigaba za ta samu ba idan an kai wannan hanya ta Keta da Kwaro. Kasuwanci zai sauƙi, abinci zai sauƙi, talaka zai sauƙi. Za a dinga sayar ma talaka abinci da sauƙi, cikin sauƙi, cikin rahusa. Da haka muna kira ga shugababin wannan hanya, muna son a sa ta cikin ƙididdigogin hanyoyin da ake ginawa a ƙasar mu ta Nijar. Mun san da cewa shugababi sun san da wannan hanya, amma muna kira, muna ƙara kira gare su, muna kuma tara ƙoƙon mu. Wannan hanya ta Keta da Kwaro muna son ta, muna buƙatar gwamnati ta ɗauka alƙawalin da ta ɗauka wajen yaƙin neman zaɓe, wajen ganin wannan hanya an magance matsalolinta. Lalle wannan hanya idan an kai muna ita cikin kwamin, cikin departama, lalle komai an yi muna shi, komai zai sami cikin sauƙi, kasuwanci zai sauƙi, 'yan kasuwa za su ji daɗi kuma talaka zai ji daɗi. Da haka muna kira masu kallon mu da bibiyan masoyan mu, ku taya mu da addu'a wajen kiran yake yadda muka yi ga shugabobi, wajen kiran yadda muka yi ga shugaban ƙasa da irin buƙatocin da kuke da su. Kuma ku dinga rubuto mana ra'ayoyinku da tambayoyinku, dukkan abin da ka ci muku tuwo a ƙwarya ku dinga rubuto mana shi saboda mu samu damar isar da saƙo ga shugabobin Nijar. Fata alheri zuwa a gare ku. Magabatan mu suna sauraron mu a kowane lokaci. A duk lokacin da muka hito muka yi wani labari, muka kai saƙo na zuwa a gare su wajen koken talakawa, suke sauraron mu. Fata alheri zuwa gare.